Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Da daɗi soyayya idan da ƙauna, ke ce ɗai da zan iya ba wa lokacina. A dalilin ki zana iya sai da raina, kuma za a ce share suke ban kulawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Taskar Masoya, inda za mu karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka aiko dangane da labarin da muka kammala karantawa mai taken Na Yi Dace, wanda Maryam Aminu ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin irin saƙonnin da ku masu sauraro kuka aiko. Kuma kamar yadda muka saba, waɗanda ba su ji mun karanta saƙonninsu ba, akwai masu yin ƙorafi da dama cewar ba ma son karanta saƙonninsu. Ba haka ba ne. Wani lokacin kuna aiko da saƙonnin naku ne a lokacin da muka kammala ɗaukar saƙonni, ba wai muna zaɓa ba ne. Don haka duk wanda bai ji mun karanta saƙonsa ba sai ya yi mana afuwa. Muna iyakacin ƙoƙarinmu wajen ganin mun karanta dukkanin saƙon da za ku aiko mana. Amma kafin mu shiga ga saƙonnin naku, bari mu shaƙata da wannan waƙar.
Cikin raina ki kadai nake rayi, da na same ki kin gaban shaye. Idan kika bar ni yanzu yaya zan yi? Komai za a ce mana kar ki duba.
To madalla, za mu fara ne da saƙon fatan alkhairi wanda ya fito daga Salbiya Sa'idu. Ta ce, masha Allah, alhamdulillah, muna muku fatan alkhairi, muna godiya Antizi, Allah ya bar ƙauna. Halima Abdullahi ta ce, thanks my sister Z, fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Shamsiya Ali ta ce, masha Allah. Wannan saƙon ya ce, masha Allah, laifin daɗi ƙarewa, gaskiya ne da aka sa wa littafin Na Yi Dace, domin kuwa Bilkisu ita ce ta yi dace. Allah ya sa masu hali irin na Hajiya su yi ƙoƙarin daina takura wa sarakansu. Mun gode sosai, godiya ga marubucin littafi, jinjina a gare ki takwarata, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, amin. Sako daga Mrs. Sharif Ummu Amon. Sai Zainab Musa ta ce, salam, barka da warhaka, ina muku fatan alkhairi. Wannan ya ce, masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya bar zumunci. Tare da Antizi ina miki fatan alkhairi daga Halimatu Yahaya Zangon Daura. Ashiru Maraɗi ya ce, wow, masha Allah, Antizi laifin daɗi karewa, gaskiya wannan labari yayi daɗi, Allah ya ƙara basira, ina gaishe da yayana Sabi'u. Sai wannan yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, da fatan alkhairi Antizi, godiya muke yi sosai, Allah ya saka miki da mafificin alkhairinsa, mun ji daɗin wannan littafin sosai. Sako daga Naja'atu Yahaya. Sai kuma Hawwa'u daga Saudiya take cewa, laifin daɗi karewa, gaskiya labari ya yi daɗi sosai, Allah ya ƙara basira da ke da abokanan aikin ki, muna muku fatan alkhairi, sai mun ji ku a sabon labari, wallahi ina jin daɗin karatunki, Allah ya kare ku, amin summa amin. Sai kuma wannan saƙon yake cewa, masha Allah, godiya ta musamman tare da fatan alkhairi mai yawa ga marubuciyar wannan littafi da ma'aikatan Farin Jini TV channel, Allah ya bar mana ku, mun gode. Sako daga Rahinatu Abdullahi. Wannan ya ce, sunana Zainab Abdulhamid Umar daga Riyadh. Masha Allah, kakata takwarata kuma surukuwa ta uwata. To gaskiya Zainabu ke tsohuwa ce gaba da baya. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da kuma basira. To Zainabu, wai sunan mu ɗaya da ke, sunan kakaki, sunan sarkaki, sunan mahaifiyarki, sannu da ƙoƙari ke kam Zainab ta karɓe ku. Wannan ya ce, alhamdulillahi, masha Allah, ya yi kyau sosai, Hadiya kin yi aiki akan Hajiya, Allah ya ba mu ikon amfanar abin da ya yi daidai, aka san haka kuma Allah ya kare mu, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira. Sako daga Hajara Sa'id. Wani ya ce, gaskiya haƙuri mabuɗin dukkanin nasara ce, Bilkisu ta yi juriya, Hadiya ta yi min daidai, Allah ya raba mu da uwar miji irin Hajiya. Mai agogo, ina miki fatan alkhairi da ke da sauran ma'aikata da marubuciya, Allah ya ƙara basira. Sako daga Wasila Ahmad Darazo. Sai wannan yake cewa, Allah ya sa mu yi koyi da wannan labari, Allah ya raba mu da sharrin zamani. Godiya ta musamman ga marubuciyar wannan littafi, sako daga Hajar Alkanawi. Sai Maryam Adam ta ce, mun gode sosai Antizi, masha Allah.
Anti Baby ta ce alhamdulillahi, masha Allah. Laifin daɗi ƙarewa, Allah sarki Bilkisu, Allah ya musanya miki da abin da ya fi alkhairi, mun gode sosai kaka ta tsohuwa. Allah ya saka miki da Aljannatul Firdaus, amin. Godiya ga Abdulbasit da Mujtaba da sauran 'yan White Blood Multimedia taku a ko da yaushe, Binta Isiyaku wacce aka fi sani da Anti Baby. To muna godiya yaji kalle ta. Wannan take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Ina muku fatan alkhairi Antizi, ke da ma'aikatan ku baki ɗaya, muna godiya, Allah ya ƙara basira. Ita ma marubuciya muna godiya sosai, Allah ya raba mu da sarakai irin Hajiya. Sako daga Maman Yusuf Saudiya, ma'assalam, mu huta lafiya, sai mun haɗa littafi na gaba. To ita ma nan takwarata ce ga ta nan, lallai takwarori na suna da yawa a wurin nan. Wannan yake cewa salam Antizi, ya kike? Allah ka raba mu da sarka irin Hajiya. Sako daga Nuriya Saudiya. Hafsat Adam ta ce masha Allah, mun gode, Allah ya ƙara basira, amin summa amin. Wani ya ce masha Allah tabarakallah, Hajiya zai san da ƙoƙari da ke da abokan aikin ki da kuma marubuciyar wannan labari. A gaskiya ta yi ƙoƙari sosai, Allah ya ƙara basirar ɗaukaka. Hakika wannan labari ya nuna mana muhimmancin haƙuri. Allah ya raba mu da hali irin na Hajiya Maman Sali. Da fatan za ku huta lafiya. Sako daga Salwa Maman Ummul Khairi Ta'if. Sai wannan ya ce masha Allah Antizi, Allah ya ƙara basira. A gaskiya na ji daɗin shirin nan, sannan ya bani dariya musamman Hadiya. Gaskiya Bilkisu ta yi dace, Allah ya ba mu sarka ta gari. Sako daga Maryam Mustapha Isa. To Maryam, kin san wani lokacin mutane sai kana bullo musu ta bayan gida. Yanzu da a ce Hadiya ba ta yi wa Hajiya ka ba, ba lallai Hajiya ta gane cewar abubuwan da take yi ba daidai ba ne. Duk da ta san cewa ba daidan take aikatawa ba, amma gashi Hadiya cikin ƙanƙanin lokaci ta yi mana maganinta. Wannan ya ce masha Allah Anti Zainab, a gaskiya littafin nan ya yi daɗi sosai, bare ma soyayyar Bilkisu da Sale. Wallahi idan aka zo gidan har bana so a fita. Sako daga Maman Daɗi Saudiya. Allah Maman Daɗi, ki ce abin yana burge ki, iye to sai ki koyi da su ko abin da suke da ya burge kin sai ki ɗauka, wanda ba sayi kuma wanda baya burge kin sai ki watsar da shi a gefe. Wani ya ce laifin daɗi ƙarewa, gaskiya na ɗauki darasi mai yawa a wannan novel ɗin. Ina miƙa godiya mai tarin yawa ga Sister Z, Allah ya ƙara basira, sai mun haɗa sabon novel na gaba. Sako daga Bari'a Abdullahi. Sai wannan saƙon yake cewa gaskiya na ji daɗi da Ali ya aure Bilkisu, wallahi na gode wa Hadiya da ta ci uban Hajiya, wallahi na sha dariya sosai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Halima Abdulsalam. Sai wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, suna na Jannat, antin mu fatan alkhairi a gare ki da dukkan ma'aikatan wannan tashar, jinjina ga marubuciya, Allah ya ƙara basira. Alhamdulillah, gaskiya kina ƙoƙari, Allah ya ƙara basira sosai. Allah ya ba mu hali irin na Bilkisu da haƙurinta, ya ba mu mazaje irin su Ali, ya raba mu da hali irin na Maman Sali. A huta lafiya antinmu. Sako daga Kadiyara. To Allah ya sa na faɗi sunan daidai. Wani ya ce wow masha Allah, thanks for you Aunty Z, sako daga Fadila Sallau. Sai kuma wanda yake cewa masha Allah tabarakallah, Allah ya saka da alkhairi Anti Zainab, abin da muka saurara Allah ya amfane mu, mun gode sosai. Sako daga Nafisa Yusuf Saudiya. Wannan ya ce sunana Aisha Idris daga Madina a Saudiya, gaskiya wannan shirin ya ƙayatar sosai, Allah ya ƙara basira, mun gode. Wannan ya ce masha Allah, wannan labari ya yi gaskiya, Hajiya ba ta yi wa kanta adalci ba bisa ga yadda ta musguna wa Bilkisu. Sako daga Usaini Yakubu. Sai wannan ya ce masha Allahu, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, Allah ya ji kan iyaye, gaskiya ban yi nadamar bibiyar wannan tashar ba, Allah ya ƙara mana imani. Ku masu aiki a wannan tasha muna godiya a gare ku. Gaskiya ne da aka ce abin da ka shuka shi zaka girba, Allah ya sa wannan ya zama darasi a gare mu. Godiya ta musamman, sako daga Aisha Hairat. Sai wannan yake cewa masha Allah ya yi kyau, Allah ya ƙara basira, amin. Sako daga Salima Saudiya. Wani ce salam Antizi, masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya ƙara muku haƙuri. Sako daga Faiza Maman Basiru daga Saudiya. Wannan cewa yayi alhamdulillah, laifin daɗi ƙarewa, gaskiya bayan ƙungiyar asiri sai wannan. Ya kamata a ce iyayen miji sun fara ɗaukar sarakansa a matsayin 'ya'ya. Masha Allah, Allah ya ba mu haƙuri mai ɗorewa ya kuma sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Allah ka azarta marasa haihuwa da 'ya'ya masu albarka, amin. Sako daga Maryam Ishaq. Wannan take cewa Allah ya saka da alkhairi, godiya miki, Allah ya ƙara basira, Allah ya sa mu amfana da darussan da ke cikin wannan littafi. Sako daga Khadija Saudiya.
Hawa Ibrahim ta ce gaskiya dokin ƙarfe ce, Allah ya ƙara basira. Wannan ya ce masha Allah, Allah ya saka da alkhairi Antizi, gaskiya labari ya yi daɗi sosai. Sako daga Habiba Mujtaba. Wani ya ce muna godiya, Allah ka raba mu da sharrin dangin miji, muna godiya sosai da sosai Antizi, Allah ya raya miki zuri'a, amin summa amin. Sako daga Hafsat Umar Sadiq. Wannan ya ce masha Allah, wannan littafi darasi ne ga uwa da yaranta masu katsalandan ga harkokin waɗanda suke bare a cikinsu. Sako daga Hamza Kalfu. Eh, gaskiya ne wallahi. Wannan ya ce salam, masha Allah, gaskiya wannan shirin ya ƙayatar da mu. Komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Muna godiya sosai Anti Zainab, Allah ya ƙara lafiya ke da abokan aikinki. Adam ɗan Buzuwa yake miki fatan alkhairi, mazaunin ƙasar Abidjan da ke Cote d'Ivoire. Sai wannan yake cewa masha Allah, muna godiya, Allah ya ƙara basira Sister Z. Sako daga Nismatu Isa Konkomba from Ghana, living in Oman. To masha Allahu. Wani ya ce assalamu alaikum maman Antizi, mun gode sosai. Gaskiya muna alfahari da ke da dukkan ma'aikatanku. Gaskiya labari ya ƙayatar da mu. Mahaƙurci mawadaci ne, Allah ya sa mata su yi koyi da ke, su kuma su Hajiya Allah ya shirye su. Mun gode sosai mamana Antizi, daga take har kullum Fatima Zara Nuhu. Wani yake cewa thank you so much Sister Zainab, Allah ya ƙara basira ya kare mu daga sharrin maƙiya. Sako daga Zainab Z Baby. Wani ya ce masha Allah, godiya mai yawa Antizi, Allah ya ƙara basira, Allah ya raya zuri'a. Gaskiya Bilkisu kin ga rayuwa, amma kuma kin ga sakamakon haƙurinki, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyar mu, amin. Sako daga Aisha Muhammad. Wannan ya ce masha Allah, alhamdulillah, laifin daɗi ƙarewa, gaskiya labarin ya yi daɗi ya kuma ƙayatar da mu sosai. Allah ya saka da mafificin alkhairi. Masu hali irin na Hajiya da ‘yarta Allah ya shirye su. Ita kuma Bilkisu haƙurinta ya mata amfani, dama an ce mahaƙurci mawadaci. Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya tare da imani, amin. Muna godiya sosai. Sako daga Hafsat Muhammad daga Madinatul Munawwara. Wanda ya ce salam, sunana Hafsa Maman Maimuna daga Saudiya. Gaskiya wannan labari yayi, muna muku fatan alkhairi. Sai wannan yake cewa thank God, all praise be to Almighty Allah, the book is very beautiful. Sannan kuma akwai darasi sosai a gurin mahaifiyar Sale da kuma irin soyayyar da Bilkisu suke yi da Ali. Hakika abin burgewa ne, muna godiya ƙwarai Sister Zainab. Sako daga Zainab Yusuf. Wani ya ce masha Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira, amin summa amin. Wallahi ina yin ki sosai momina. Sako daga Amina Hassan Abdullahi. Sai wannan ya ce masha Allah Antizi, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira. Daga taki Hauwa Maman Na'ima da Salman, ki huta lafiya, ina miki fatan alkhairi. Wannan ya ce masha Allah, Allah sarki duniya kenan. Labari ya taba min zuciya sosai Antizi, Allah ya ƙara basira. Sako daga Samira daga Libya. Sai wannan yake cewa assalamu alaikum, sunana Maman Fati daga Saudiya. Gaskiya wannan labari ya ƙayatar da mu, Allah ka ƙara basira Antizi. Hajara Sale ta ce masha Allah, muna godiya so much. Wanne ya ce assalamu alaikum Antizi, barka da warhaka. Masha Allah, masha Allah Antizi, Allah ya ƙara lafiya da basira, Allah ya ƙara lafiya. Gaskiya na ji daɗin wannan novel ɗin sosai kuma na koyi abubuwa da dama a cikinsa. Allah ya ƙara wa zukatanmu haƙuri da soyayya. Gaskiya Bilkisu kin burge ni, Allah ya ƙara miki juriya. Ni ce Rahama Abdullahi daga Ghana, Accra. Sai wannan ya ce assalamu alaikum mai agogo, suna na Rukayya Musa daga Saudiya. Gaskiya Bilkisu ta yi haƙuri da Hajiya, tana son mijinta sosai, amma an ce mahaƙurci mawadaci ne. Allah ya bata wanda ya fi mijinta na baya. Gaskiya na yi dariya sosai da Hajiya ta gamu da gamanta. Allah ya sa mu dace. Bilkisu ta yi haƙuri sosai. Saƙo daga babu suna. Ga saƙo har saƙo, amma ina ba suna, kin kwafsa ko ka kwafsa. Wannan ya ce thank you so much. Hajiya deserve more punishment gaskiya. And what about kuɗin da Bilkisu ta ba Sale? Ban ji an sake maganar kuɗin ba. She needs to collect it back. Eh, kuma fa gaskiya ne. Sako daga Dr. Maryam Muhammad Alhassan. Ashe fa an yi wannan magana ko? Eh, gaskiya akwai kuɗin da Bilkisu ta ba wa Sale. To amma idan ban manta ba, ai akwai lokacin da Bilkisu ta gaya wa Jabir cewan akwai kuɗinta wanda take tara, wanda aka bata lokacin tana internship a asibiti ko? Tana ba wa Sale a lokacin yake mata faɗi cewa me yasa ta bashi.
Ai dole ne a je a karɓo. To ki kaddara cewa kawai a wannan lokacin an je an karɓo kuɗin, ba shikenan ba, tunda ita marubuciyar ta manta. To ki kaddara kawai a wannan lokacin da suka tattauna tsakanin Jabir da Bilkisu akan magana, hakan ya faru. Kuma ni ma dai gaskiya ya kamata a ce punishment ɗin da aka bai wa Hajiya ya fi gaban wannan, amma dai ba matsala tunda dai jikinta ya gaya mata, gobe ma ta ƙara. Wannan ya ce alhamdulillahi, masha Allah, Antizi, muna godiya sosai, Allah ya saka muku da alkhairinsa. A gaskiya littafin ya yi daɗi ƙwarai da gaske. Darasin cikinsa kamar yadda Hajiya ta takura wa Bilkisu, sai ga Hadiya ita ma ta takura wa Hajiya. Allah ka haɗa mu da iyayen miji na gari. Ya Allah ka kare mu daga shirka, ka tsare mana imanin mu. Sako daga Fatima Omar, Saudiya. Sai wannan ya ce masha Allah, mun gode sosai, Allah ya biya ku ma'aikatan Farin Jini TV. Dukkan abin da ka yi wa ɗan wani, kai ma sai an yi maka. Ina taya Bilkisu farin cikin dace da mijin da ta yi. Allah ya ba ku zaman lafiya, ku tsufa tare. Sako daga Hauwa Halilu. Wannan ya ce very interesting story is very useful to us, much love sister. Sako daga Hauwa Sa'idu. Wannan ya ce Allah ka sa mafi ƙarfin zuciyarmu, very interesting novel, thank you so much, jazakallahu bi khair. Sako daga Zainab Musa. Wannan ya ce alhamdulillah Sale, Allah ya bada ladan biyayya, thank you so much Aunty Z, greetings to Abdul Basit and Mujtaba. Sako daga Alhaji Haruna Yan Bala. Wannan ya ce masha Allah Aunty Z, Allah ya miki albarka, ya kare ki daga dukkan sharri, Allah ya saka ki a cikin aljanna maɗaukakiya. Sako daga Hafsat. Ke ma Ubangiji Allah ya saka ki a cikin aljannarsa maɗaukakiya, ya kare ki daga dukkan sharri da dukkan abin da muke ki. Wani ya ce salam, masha Allah, gaskiya labari ya yi masifar burge ni. Allah ya sa yadda Hajiya da Maimuna suka fahimci gaskiya, Allah ya sa 'yan uwan babana su ma su gane gaskiya. Don kuwa irin masifar da Bilkisu ta shiga a gidansu Sale, tabbas mahaifiyata ta shiga makamancinsa, ko kuma in ce fiye da yadda Bilkisu ta shiga. Mamata ta fuskanci tsana sosai a gurin 'yan uwan babana, domin irin matsalar Bilkisu shine irin matsalar mamata. Mamana ta jima kafin Allah ya bata haihuwa, tunda mamata ta haife ni Allah bai ƙara bata haihuwa ba. In taƙaice miki zance, mamata ba sa tare da babana, dan sai da suka san yadda suka yi suka kori mahaifiyata a gidan. Allah ya ƙara wa marubuciya basira. Antizi, muna godiya sosai, Allah ya ƙara zaƙin murya da ƙarfin idanu. Muna jiran sabon labari na gaba. My name is Emakal, Saudi Arabia. Bye bye. To, yadda kika yi wannan addu'ar, Ubangiji Allah ya amsa, Allah ya zaunar da kowa lafiya a gidan mazajen shi. Kuma ya kamata a ce yan uwan miji da sarkai gaskiya sun gane cewa shi fa aure kaddara ne. Idan Allah ya kaddara wani da wance sai sun zauna guri ɗaya, babu wanda ya isa ya hana su wannan zaman. Yawwa, saboda haka a dinga ganewa. Idan kuma kuka takura kuka ce sai kun raba wani da wancan nan, akwai abubuwa da dama da za su iya zuwa su zo. Wala Allah ma wani lokacin Allah ya ɗauke ku a duniyar gaba ɗaya, su kuma su je su ci gaba da cin duniyar su da tsinke. Ba shi kenan ba. Saboda haka kawai idan ka ga wane da wance suna soyayyar su, in dai ba wai sun saba ka'ida ko sun saba doka ko sun saba addini ba, ya kamata ku bar su su more rayuwarsu. Ku lokacin da kuka more rayuwar taku, waye ya hana ku? Eh, kawai shikenan mutane suna zaune suna cin duniyar su da tsinke, suna jin daɗin rayuwarsu, suna gudanar da soyayyar su yadda ya kamata. Kawai ku sa musu ido saboda tsabar shishigi da zubar da girma da zubar da mutunci. Kin ga wannan matan Baba Salan nan, da na ganta sai na kwakwarfe ta. Yan renin hankali kawai. Sai wannan yake cewa masha Allah, alhamdulillah, wannan littafin yayi. Bilkisu ta yi haƙuri sosai, Allah ya bani haƙuri irin nata. Saƙo daga Fatima Adamu. Mai sauraro, na gaji, ya kamata na je na shakata. Idan muka dawo sai mu ci gaba.
Ra'ayinmu yana yin kama da juna, ke kaɗai ce zan yi wasu da ƙauna.
Ra'ayin yana yin kama da juna, kai kaɗai ne zan yi wasu da ƙauna.
Rayuwata ita ce masoyiyana, wadda koyaushe take yawan yabona. Kwalliyar ki tana ƙara so da ƙauna, duka mata kuma kin ɗara su suna.
To masha Allah, barkanmu da dawa, da fatan kun nishaɗantu da wannan waƙa da Mujtaba ya saka muku a daidai wannan lokaci. Kuma nima na jiƙa maƙoshina ina ɗan jin waƙar ina rausayawa. Kun san muryar ta wace har yanzu bata gama dawa yadda take ba. Ban sani ba ko za ku fahimci cewa akwai 'yan mura da take ɗan damuna kaɗan kaɗan.
To marasa lafiya Allah ka ba su lafiya gaba ɗaya. Mu da muke fama da mura, Ubangiji Allah ka yaye mana muran nan. Eh, mura ba daɗi, billahi lazi. Yauwa, yanzu kuma ga saƙon Hajara, ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masa'ul khair. Iya abin da na iya ganewa kenan saboda larabci ta yi, kuma ni kun ga gaskiya larabcin nan sai a hankali. Yawa, baiwa Allah mai rubutun larabci, gashi nan dai Hajara, na ga sunan ki ko? Yawa, kuma na yi sallama, na amsa sallama ki, masaul khair, masaul khair, masaul khair, alhamdulillah, masha Allah. Wannan yake cewa masha Allah, alhamdulillah, mahaƙurci mawadaci Bilkisu Allah ya yi mata mafificin sakayya, Sale danginsa sun ga darasi. Antizi muna godiya, gaisuwa mai tarin yawa, sako daga Aisha Maina. Wani ce masha Allah, jinjina a gare ku, Allah ya ƙara girma, sako daga Hajiya Nafisa. Wani ce Allah sarki Bilkisu, dama yan sakayya tana zuwa a kusa. Lallai ya ci sunansa, na yi dace, littafin ya yi daɗi. Zainab mai agogo, Allah ya ƙara basira, muna godiya, sako daga Zulai Uba Ismail. Wani ya ce sunana Mary Beauty daga nan Saudiya Jidda, gaskiya labari ya yi kuma ya ƙayatar da ni, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka da basira, Antizi fatan alkhairi. Wannan ya ce assalamu alaikum Antizi, barka da warhaka, Ubangiji Allah ya ƙara basira, daga ƙanin ki Junaidu ɗan Nijar mazaunin Libya. Wannan ya ce alhamdulillah, Allah ya ƙara miki lafiya da basira mai anti, fatan alkhairi, sako daga Ɗahura Fillo. Wannan ya ce masha Allah, alhamdulillah, sako daga Fatima Hausawa. Wannan ya ce masha Allah sista, mun gode sosai, sannu da ƙoƙari, Allah ya ƙara basira da nisan kwana. Allah ya sa wannan littafi ya zama izina ga dukkan masu hali irin na Hajiya, sako daga Maimuna Sabi'u. Wannan ya ce masha Allah, jinjina a gare ki Antizi, mun ji daɗin wannan littafi, hattara gare ku iyayen miji, sako daga Alima Ibrahim. Wannan ya ce masha Allah Anti Zainab, gaskiya iyayen miji suke sawa matan 'ya'yansu su ƙi su, Allah ya kiyashe mu taɓewa, amin, daga Lubabatu Muhammad shugaba Antiluba. Wannan ya ce masha Allah my Antizi, my name is Aisha Ahmad Aliyu, thank you so much. Wannan ya ce masha Allah, suna na Fatima Muhammad Maman Nihal. Wannan ya ce masha Allah, nice book, I like it. I understood their cause, oh God, grant us a sense of an honest ring. Saƙon dai babu suna. Alhamdulillahi, masha Allah, in ji Maryam. Wannan ya ce masha Allah, alhamdulillah, mai haƙuri mawadaci, Allah ya ƙara mana haƙuri domin Bilkisu ta ci ribar haƙuri, saƙo daga Basira Bici. Amina Alhassan ta ce masha Allahu. Aminatu ma ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ismi Amina, masha Allah, tabarakallah. Wannan ya ce masha Allah, alhamdulillah, Antizi Allah ya ƙara basira, godiya muke daga Nusaiba Kabir. Wannan ya ce Allah sarki, Allah ya ƙara miki lafiya ke da marubuciya, sako daga Firdausi Daura. Za mu karkare da saƙon Hadiza Ja'far inda take cewa masha Allah, sannan Antizi, gaskiya wannan labari ya faɗakar sosai, Allah ya saka da alkhairi domin an soso inda yake wa kowa ƙaiƙayi. Allah ya ƙara basira, amin summa amin. To masu sauraro, iyakacin saƙonnin da za mu iya ɗauka kenan a daidai wannan lokaci. Da fatan waɗanda ba su ji mun karanto saƙonninsu ba za su yi mana afuwa. Wasu sun aiko saƙonnin nasu babu suna, wasu kuma gaskiya yanayin yadda suka yi rubutun ba mu gane ba, a cikurkuɗe yake kenan. Saboda haka idan har za a turo saƙo, a daure a dinga kyautata rubutu kuma a dinga rubuta suna, a taimaka. Kun ga kullum ina yawan gaya muku, idan ba ku rubuta sunanku ba ko kuma idan rubutunku bai fito yadda ya kamata ba, ba lallai mu gane abin da kuke son ku faɗa ba. Muna godiya ƙwarai da gaske, ba za mu fasa godiya muku ba. A kullum muna alfahari da ku domin cewa ku ɗin na musamman ne a wurinmu. Idan babu ku babu mu, domin duk lokacin da muka sanya abubuwa kuna ƙoƙarin bibiyarsa, da ba kwa bibiya da tuni mun haɗa ya namu ya namu mun koma inda muka fito. Amma sakamakon kuna bibiya, hakan ne ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku irin abubuwan da kuke buƙata. Muna matuƙar godiya, muna matuƙar jin daɗin yadda kuke mana addu'o'i na fatan alkhairi na ci gaba a rayuwarmu, kuma yadda kuke mana addu'a a kullum ba za mu gajiya ba. Mu ma muna muku addu'ar Ubangiji Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya kare ku daga dukkan sharri, Allah ya haɗa kowa da abokin zama na gari, masu kishiya Ubangiji Allah ya zaunar da su lafiya.
Waɗanda ba su da ita, idan mazajensu na buƙatar ƙari, ku daure ku ba su su ɗan ƙara. Allah ya ba su ikon ƙarawa. Idan sun ƙara, Allah ya ba su ikon yi muku adalci. Ga wata tanta ce wani wai cap kaji anti zai ɗin nan kishiya, to Allah ya raba mu da ita. Eh ɗin an faɗa ɗin. Eh, kin manta ne ba cewa aka ce a yi bibbiyu bibbiyu, uku uku ko hurhuɗu ba? Idan ba za a yi adalci ba, a yi ɗaiɗai. To shikenan, duk wacce ba ta da kishiya mijinta ba zai yi adalci ba. Na faɗa ɗin, ehe, na faɗa. Ku biyo ni ku kama ni, sai an jima. Mai sauraro, a madadin Mujtaba Abdulrahman da Abdulbasit Abdulmumin da kuma marubuciyar wannan littafi na Nayi Dace, wato Maryam Aminu Maman Suhaima, muna addu'ar Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya bata ƙwarin gwiwa da fikira da fasahar rubuta littattafai irin waɗannan, ta dinga zaƙulo wasu abubuwa, wasu matsaloli da ke damun al'ummar mu a yau da kullum, ana rubutu a kansu. Muna roƙon Allah Subhanahu ta'ala ya bata nasara akan karatun da take yi. Allah Ubangiji ya ɗaukaka ta, ya cika mata burinta na alkhairi duniya da lahira. Sunana Zainab Mai Agogo, nake cewa ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Da fatan za ku biyo mu domin jin yadda za ta kasance a sabon littafin namu. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ƙauna ba ni canza.